To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Hankalin jama'a ya tashi a Kenya yayin da ake ci gaba da tsamo gawawwakin mutane a gaɓar wani kogi. Yayin da 'yan Taliban ke ci gaba da taka haƙoƙin mata, ko ina makoma 'yan siyasa mata a Afghanistan ɗin? Masar da Sudan na kwafatawa yanzu haka don samun zuwa zagayen bugun kwab ɗaya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka a Kamaru. 'Yan sanda a Kenya sun ce sun soma gudanar da binciken kimiyya akan gawawwaki kusan 20 waɗanda aka tsamo daga kogin Yala a yammacin ƙasar. Iyalan da suka rasa 'yan uwansu sun soma zuwa wuraren ajiyar gawa don ganin ko akwai dangin nasu a ciki. Da alama kuma akwai ƙarin wasu gawakin fiye da wannan adadin. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton Ferdinand Omondi.
Dubban mutanen da ke zaune kusa da gabar wannan kogi ne suke dogaro da shi. Amma wasu watanni kenan yanzu ake yi masa kallon kogin mutuwa. Wannan gawa ce da ta makale tsakanin manyan duwatsu da suka hana ta gangarawa cikin kogin. Kusan kowane wata ana samun akalla gawaki biyu daga ƙarƙashin kogin Yala.
Now, we've been here barely 5 minutes.
Minti kusan 5 da zuwan mu nan, wani mugun ɗoyi ya soma dukan hancinmu.
And I know the smell of death.
Na san warin gawa, saboda haka zan je ƙasa domin ganin inda warin ke fitowa.
Exactly what's the source of that smell.
A gefen gabar kogin wata ƙarin gawa ɗaya ta riɓe ta kusa komawa kamar wani ƙwarangwal. Mai yiwuwa igiyar ruwan ce ta koro ta nan, in ji mai yi min jagora. Babu wanda ya san su waye ko yadda aka yi suka mutu. Wannan mutumin shine wanda yake yin iyo cikin kogin, ya kuma yi ta zaƙulo gawawwaki daga cikinsa fiye da shekaru 20.
A baya idan na fito da gawawwaki kuma a cikin wata ɗaya da kai su a mutuwari ake samun 'yan uwansu. A yanzu ana ɗaukar dogon lokaci, duk wanda ya zo sai ya ce ba ɗan uwansa ba ne.
Tujajua imetoka upande gani.
A yanzu iyalan da suka rasa 'yan uwansu na ta tururuwa zuwa mutuware. Wannan mutumin bai ga ɗan uwansa ba tun lokacin da ake zargin an sace shi a watan Agustar 2020.
An sace shi ne a cikin wasu motoci biyu. Ba mu san lambar motocin ba, amma fara ce da makuba. Tun daga lokacin ba mu sake ganinsa ba.
'Yan sanda yanzu sun fara binciken gano ko gawawwakin su waye, wani aiki da hukumomi suka ce zai yi wahala saboda yanayin da gawawwakin suka riɓe da kuma nisan da suka yi cikin ƙarƙashin kogin.
When you've looked at the state of these bodies,
Akwai ƙalubale saboda idan ka kalli yawan gawawwakin, akwai yanayi daban-daban na irin ruɓewar da suka yi. Ko mukan dogara ne akan zanen ɗan yatsa, amma idan babu zanen ɗan yatsa, aikin yana zama mai wahala.
Za a ɗauki lokaci mai tsawo gano iyalan waɗanda suka mutu. Kuma 'yan sanda ba su fidda ran yiwuwar samun ƙarin gawawwaki ɓoye ba a cikin kogin.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani binciken BBC ya gano cewa kusan kashi 90 bisa ɗari na mata 'yan majalisar dokokin ƙarshe da aka rusa a Afghanistan sun bar ƙasar. Ƙalilan ne kawai daga cikin zababbun 69 suka rage a ƙasar, da yawansu kuma suna ci gaba da ɓuya saboda fargaba. Wasu 'yan majalisar mata da suka isa Turai da arewacin Amurka da kuma Gabas ta Tsakiya sun soma shirye-shiryen ci gaba da aikinsu yayin gudun hijirar. Wasu kuma babu tabbas game da makomarsu. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Bin burin da baya da mafita. A matsayinta na matashiyar 'yar majalisar dokokin Afghanistan, Serena, wadda ba sunanta ba ne na hakika, ta kasance mai fafutukar kare haƙƙin mata. Yanzu 'yar gudun hijira ce da ke zama a wani sansani. Da wuya cikin sauri a gane yadda rayuwa ta sauya, bata san inda danginta suka dosa ba.
3 months ago, I couldn't imagine at all.
Watanni ukun da suka gabata, ko kaɗan ba zan tsammaci zama 'yar gudun hijira ba. Na sha wahala da yawa, ina jin zafi, na kashe kwanaki cikin kunci, kuma har yanzu ina cikin wani mummunan yanayi. Amma duk lokacin da aka tuna min irin halin da kowane ɗan Afghanistan ke ciki a yanzu, sai na manta da matsalar da nake ciki.
I forget my pain.
Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa daga cikin 'yan majalisar dokokin Afghanistan 69, kusan kashi 90 cikin 100 sun bar ƙasar, inda akasarinsu yanzu haka suke a Turai. A wajen Amsterdam, wata 'yar siyasa da ta gudu tana tunanin abin da za ta yi a gaba. A da, ƙwaƙƙwaran murya ce a majalisa, kuma mai magana da yawun shugaban ƙasa. Eli Arshad ta ci gaba da yin abinci da ke tunatar da ita gida.
I love my people. I think this is the time where my people needs me more.
Ina son mutane na, ina ganin wannan ne lokacin da jama'a ta ke buƙata ta fiye da kowane lokaci. Idan muna son cimma burinmu, dole ne mu yi gwagwarmaya domin sa, mu yi aikin cin masa, kuma ba zai yiwu a yi aiki daga wasu ƙasashe ko daga waje ba, dole ne mu kasance cikin Afghanistan.
We have to be inside Afghanistan.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu 'yan Nijar mazauna Birtaniya sun yi zanga-zangar lumana yau a gaban ofishin jakadancin Faransa da ke London don kokawa da abin da suka kira gazawar sojojin ƙasashen waje, musamman na Faransa, wajen tabbatar da tsaro a Nijar da ma yankin Sahel gaba ɗayansa. Sun kuma buƙaci a gudanar da bincike kan kisan wasu mutane a yankin Tera a kwanakin baya a lokacin wucewa wani ayarin sojojin Faransa. Yanzu haka dai a wasu ƙasashen yankin Sahel jama'a na dawowa daga rakiyar Faransar, wadda suke ganin tana ci gaba da ci da gumunsu duk da 'yancin kan da ta ba su shekara da shekaru kenan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke ziyara a Ukraine, ya ce za a yi ta kai kawo a fagen diplomasiya don hana Rasha ta mamaye ƙasar. Ya yi gargaɗin cewa Rasha na iya kai hari haka nan kwatsam. Rasha dai ta jibge dakaru 100,000 a iyakar Ukraine ɗin, to amma ta musanta cewa za ta mamaye ta. Ana ƙara yi wa Firaministan Birtaniya Boris Johnson kiraye-kirayen yayi murabus sakamakon bayanan da ake ƙara samu kan irin bukukuwan da aka gudanar a fadar gwamnati ta Downing Street a lokacin kullen corona. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki na ɓangaren Conservative ya canza sheƙa zuwa jam'iyyar adawar Labour. To a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka a Kamaru, Masar na fatan kaiwa zagayen bugun kwab ɗaya a daren yau. To amma sai idan ta doke Sudan ko kuma an yi kunnen doki. An dawo hutu rabin lokaci kuma Masar ɗin na da ci ɗaya, Sudan na nema. A ɗaya ɓangaren ta ɗaya a rukunin na D, wato Najeriya, wadda tuni ta kai zagaye na gaba, tana fafatawa yanzu haka da Gini Bissau, wadda ita ma za ta iya zuwa zagayen na gaba. A halin yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin su. To Masar dai na Allah Allah kada abin da ya faru da Ghana ya faru da ita. Jiya ne Comoros ta yi waje da Ganar, wadda sau huɗu tana ɗaukar kofin na AFCON, da ci 3-2. Comoros, wadda a karon farko kenan da ta je gasar, ta doke Ghana ana kusan tashi daga wasan. Ahmed Mogni ne ya ci ƙwallon. Kenan Comoros ɗin na iya kaiwa zagayen bugun kwab ɗaya. Jama'a sun yi ta shagulgula a Moroni, babban birnin ƙasar ta Comoros. To amma can a Ghana kamar dai an yi mutuwa, ga ta bakin wasu mazauna birnin Accra.
Black Star matchin su nan dai ba su yi ƙoƙari ba, su gyara ba, sun bar mun ji kunya sosai, ba mu ya mu fari batun shi da yawa. Amma next time dai mun wishing su good luck, maybe su try to back up. Red card nan dai, referee nan dai bai gyara ba, bai ce ya ba shi red card nan ba. Captain kuma ne ya ce ya kuma consider shi kada.
Wasan da jiya ka yi dai, wallahi akwai bacin rai, saboda kaga Black Star na da tarihi a cikin gasan AFCON, saboda shi mu fita ciki a nan first round nan yana da bacin rai sosai.
Ta gobe kuma dole ne Algeria a riƙe da kofin na AFCON ta doke Ivory Coast ko kuma ta nihi gida. Algeria ce kutal a Group E bayan Equatorial Guinea ta bata mamaki a wasansu na ƙarshe inda ta lallasa ta. A cewa ɗan wasan gaba Algeria Riyad Mahrez, za su iya hidda kansu daga cikin kowane irin matsi. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su idan kuna so a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.